أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a 23 ne ke jinko ga watan Jumadal Ula na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 Nuwamba shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ba da rayuwarsu da dukiyarsu da komai nasu domin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da manzancin da Allah madaukakin sarki ya ɗora a kansa. Mun yi karatu na farko a cikin rayuwar babban sahabi Utbatu bin Ghazwan. Utbatu bin Ghazwan, wanda mun ji irin matsayinsa da falalansa, shine na bakwai wanda ya musulunta, mayaƙi ne veteran, an buga da shi a Badar, an buga da shi a Uhudu, an je Yamama da shi bai yaƙi Musailama, gashi nan dai abubuwa da yawa dai waɗanda aka ambata, wanda waɗannan abubuwa ya sa Umar radiyallahu anhu bayan ya tsatsefe ya baje kolin duk waɗanda ke suka rage ba su tafi suna Madina a lokacin, ya ga cewa waɗanda suka rage ɗin nan zai sai dai haɗa wata ‘'yar ƙaramar runduna wacce yake ba mai ƙwari ba, amma ya sanya mata shugaba kwamanda jajirtacce ta yadda yake za a samu abin da ake buƙata. Mun ji cewa sojojin musulmi suna yaƙi da sojojin Furs, kuma duk lokacin da ake ganin kamar za a ci nasara a kansu, sai a ga cewa sun samu wani agaji na dakaru da dukiya da wane ne. Za ka gane akwai wata santa, wata cibiya wadda can ne suka jibge makamansu, wanda kowane lokaci daga nan ne suke fara da ba da gudunmawa na sojoji da makamai zuwa ga waɗannan sojoji, saboda haka nan suke samun ƙarfi. Umar radiyallahu anhu ya haɗa wannan ƙaramar runduna a ƙarƙashin jagorancin Utbat bin Ghazwan, suka tafi zuwa wannan gari da ake cema Al-Ubulla. Amma kafin su tafi, Umar radiyallahu anhu ya yi ma Utba nasihohi masu ratsa jiki, wanda ya nuna masa irin matsayinsa a matsayinsa na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka shi bayan ƙasƙanci, Allah ya ƙarfafa shi bayan rauni, sa'an nan yanzu ya zama shugaba kwamanda wanda ake bin umarninsa, sa'an nan ya faɗa a ji. Don haka ya ce wannan gagarumar ni'ima ce idan ya zama cewa ba ta sa ka kai girman kai ba, ko kuma ta ruɗe ka. In har ka bari ta yi haka, to za ta jefa ka wutar jahannama, sai Allah ya tsare ka kuma Allah ya tsare ni. Wannan yana da kaɗan daga cikin lafuzan wasiyar da Umar radiyallahu anhu ya ma kwamanda Utbatu bin Ghazwan. Kun ga da a ce wani Yana wadatuwa daga a tunatar da shi ko a masa wa'azi, to ba buƙatar Umar ya ma Utbah bin Ghazwan wa'azi. Amma saboda daga cikin sharaɗin samun nasara a yaƙi, lallai ne ya zama cewa sojoji suna jin tsoron Allah kuma suna bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan yaƙi da suke yi. Ba dabbanci ake yi ba, a kashe mutane, a ƙona su, ko a sassara su, ko a wane ne da sauransu. Su musulunci ya haramta wannan. Kai hatta itatuwa masu inuwa, masu abinci, masu wane ne, ba a ce a sassare su ba, balle kuma a ce a ƙona mutum ko a yi wannan. Saboda haka akwai ƙa'idoji wanda yake waɗannan ƙa'idojin, ina jin Abubakar radiyallahu anhu ko Umar ɗin ne ya taɓa yi ma wata rundunar wasiya cewa ku sani cewa ƙarfin ku, ƙarfin mu ba kamar nasu, shirin mu da makamin ba kamar nasu ba, sun fi mu a yawa da makami. Saboda haka Allah na taimakon mu akan su ne saboda su suna aikata zunubi, mu kuma mun nisanci aikata zunubi. Idan muka zo muka yi daidai wajen saba ma Allah madaukakin sarki, sai su rinjaye mu da ƙarfin su da kuma makamansu. To shi yasa babban makami ga duk wanda yake yin yaƙi a matsayinsa na soja musulmi, sojan Najeriya ko ɗan sandan Najeriya, an kai ka operation, an baka assignment, babban makami shine ka sa tsoron Allah a zuciyanka, ka dage da zikiri. Ai ko a cikin Bakara za ka ga yadda Allah ke maimaita, ke a wannan nanata muhimmancin ambaton Allah madaukin sarki a fagen fama. To yana da muhimmanci haka. To yanzu Umar radiyallahu anhu yayi ban kwana da wannan dakaru. Shafi na 391. مضى عتبة بن غزوان برجاله ومعه زوجته وخمس نسوة أخريات من زوجات الجند وأخواتهم. Utba bin Gazwan ya kama hanya tare da shi da waɗannan mazaje waɗanda Umar ya haɗa shi da su, ko kuma waɗannan sojoji. Na, da kuma wa zaujatu, ya fita tare da iyalinsa shi Utba, da kuma wasu mata guda biyar min zaujatil jund, na daga matayen sojojin da ke tare da Utba, wa akhawatihim, kuma da kuma ‘yan uwansu, ƙarin wasu matan wanda suka tafi wannan yaƙi tare. Mun san cewa a baya mun karanta cewa kafirai Qurayshawa su ma sun fita tare da mata a wajen yaƙi. Manufansu da fita tare da mata ɗin nan shine riƙa zaburar da su, suna masu waƙa ta yadda yake za su ji kunyar su gudu. To shi kuma sojan musulmi ba maganan cewa maganan gudu, in ya fito dama baya ma so ya koma. Suna masu waƙa, sa'an nan su yi masu rawa, su yi abubuwa dai na alfasha. To za mu ji hikimar da ta sanya Utuba ya fita tare da matarsa da wasu matan a wannan yaƙi. To ga wani abu, walam yakun ma'ahum shay'un ya'kulunahu, haka wannan runduna ta fita babu wani shiri, ko abincin da za su ci babu, ba su da shi. To wanda ba su da abinci, ina magana wasu makamai isassu lafiyayyu? Kaga yaƙin dai na imani ne, da za imani za a yi shi. In ya zama cewa hatta guzurin abinci ya gagara, to ina magana yaƙi? Falamma ishtadda alaihim al-ju'u qala Utbatu linafarin minhum iltamisu lana fi hadhihi al-ardi shay'an na'kulu. Lokacin da suka kama hanya, yunwa ta tsanani, yunwa ta kama su ta tsanani, sai Utuba ya ce ma wasu daga cikin jama'ar da ke tare da shi, Ya ce iltamisu lana fi hadhihi al-ardi shay'an na'kulu, ku je ku zagaya wannan ƙasar ku samo mana wani abun da za mu ci, ku samo mana dan abincin da za mu ci. Faqamu yabhathuna amma yasuddu jaw'atahum, sai suka tashi suna ta lalube, su shiga nan su shiga nan, dan neman abin da za su yi maganin yunwar da suke ji da shi. Fakanat lahum ma'a ta'ami qissatun Rawaha ahaduhum faqala, to akwai labarin da ya faru dangane da wannan neman abinci da suka fita, ya ya kasance an samu abincin, wani irin abinci aka samu? To ɗaya daga cikin dai dakarun yake ba da labari kamar haka, ya ce bainama kunna nabhathu an shay'in na'kuluhu dakhalna ajamatan fa idza fiha zambilani fi ahadihima tamrun wa fil akhari habbun abyadu saghirun mughatta bi qishrin asfar. Lokacin da suka fita suna lalubawa suna ta nema su ga cewa ko za su samu wani abinci, sai suka samu, sai suka shiga ƙarƙashin wata ajimatin gashi nan a ƙasa, ya ce ashajarul kathirul multahab, wato suka samu wata itaciya, wata babbar itaciya, ƙarƙashin itaciyar nan fa idza fiha zambilani, sai suka samu kamar kace basket, wasu da ake cewa basket ne ga shi kuma kwando biyu ko kwando guda biyu, ɗaya daga ciki dabino ne a cikinsa, gudan kuma habbun abyadu saghirun, wasu ‘yan ƙwayoyi ne, sun ƙwaya ce, abinci ne a ciki, ko kuma wasu ƙwaya grain wanda yake fara, ‘yan ƙanana ƙanana, wacce yake tana da ɓawo wanda ya lulluɓe ta asfar, kamar yellow yellow ɓawo, ba san sunan shi ba. Fa jazabnahuma hatta adnainahuma min al-askari, sai suka ce sai suka ja wannan kayan, suka ja wannan kwando ko yawwa, suka tafi da shi zuwa wannan rundunar nasu inda suka yi masauki. Fa nazara ahaduna ila zambili alladhi fihi habbun, sai ɗaya daga cikinmu ya kalli ɗaya daga cikin waɗannan kwanduna wanda wannan ƙwaya da aka sifata take ciki, da ya kalla sai waƙala sai ya ce, hadha summun a'addahu lakumul aduwwu fala taqrabunnahu. Yace wannan abin da kuka gani dafi ne, poison ne, wanda yake makiya ko kuma abokan gabanku suka ajiye muku domin su maku tarko da shi. So suke ku samu ku ci daga shi ko wannan ya halaka ku. To, familna ila tamri. To saboda wannan jawabi da aka samu daga gare shi sai suka ce sai suka karkata zuwa ga dabinan. Maimakon su ci wannan kwayan, wannan grain din da aka gani, sai suka aje, sai suka ci dabino. Waja'alna na'kulu min. Na'am. Wa fi ma nahnu kadhalika iz bi farsin qad qata'a qiyadahu. To suna nan suna cin dabino, shi kuma wancan kwando mai wannan abin nan da aka ambata shi kuma yana gefe. Sai wani doki daga cikin dawakin da suka hau zuwa wannan wuri sai ya tsinke. Wa aqbala ala zambil al-habbi waja'ala ya'kulu min. Sai ya tafi kawai ya doshi wannan kwandon inda wannan irin wannan nau'in abincin yake, kawai doki ya dunga ci, ya dunga cin abinci. Wato in Allah ya so ya taimake ka, ko kuma Allah shi ya san hanyoyin da yake taimakon bayansa waɗanda suke tare da shi ko waɗanda suke neman ɗaukaka addinin. Ga dai yunwa suna ji, ga abincin samu, amma wannan ko ba zai ishe su da wannan ne, dabino ne. Wannan kuma da za su haɗa da shi su ci su ƙoshi, Shi kuma an gaya musu cewa dafi ne, saboda haka nan in sun ci mutuwa za su. Kaga an ajiye shi. To Allah cikin ikonsa sai ya sa doki guda ya tsinke, yana zuwa kawai sai ya doshi wannan abun ya dinga ci. Kun ga sai dai a ce inda mutum ne doki, Allah ya ji kanshi ko? To, fa wallahi laqad hamamna bi an nadhahu qabla an yamuta linantafi'a bi lahmihi. Yace wallahi mun yi niyan cewa kawai wannan doki mu yanka shi kafin ya mutu, domin ya zama cewa mun amfani da naman nasu. Tunda dai ba a ci abincin ba, sannan daga doki ya ci, a zo ya asarar doki, ga yunwa ana fama da ita, a yi asara. Sai suka yi niyan cewa kafin wannan dahi ya game masa jiki ya halaka shi, to kamata ya kawai su yanka shi domin su ci namansa. Faqama ilaina sahibuhu wa qala, sai mai dokin ya tashi sai ya ce da'uhu, ku ƙyale shi kar a yanka shi. Wa sa'aharsuhu laylata fa in ahsastu bi mautihi dhabahtuhu. Yace zan tsaya in gadin sa, zan tsaya ina gadin shi a cikin dare, ina ta lura da shi, da na ga alaman cewa zai mutu to zan yanka shi. Falamma asbahna wajadna al-farsa mu'afa la darara fi. Aka kwana tsawon dare ba abin da ya sami doki garas. Aka wayi gari doki lafiyar shi lau, eh, ba abin da ya same shi. Zai yi wani ya ce to ana cin naman doki? Eh, yana ga wanda ke wannan tunanin sai ya je Sokoto ya tambaye su. Can ne aka yi layya da doki aiko? Akwai ɗan Sokoto a nan wurin? Eh? Ina jin ai an ci doki a Sokoto ko? Eh? Ba doki ba ne ko? So ɗaya? To ko daga Sokoto kake? Eh, saboda dai kawai a nuna dai wani saɓani, haka aka zo aka yanka doki a Sokoto aka ci. Ya kayo. To, yin cin doki, jumhur mafi yawan malamai suna ganin cewa mubah, yan suna ganin cewa ya halasta, amma akwai wanda yake suka abun nan suka karhanta. To amma saboda Allah in dai abu zai kawo rigima ko kuma rashin fahimta, to me ne naka? Tunda ba cewa aka yi dole ne sai an ci doki ba sa'an nan. Ba wata ibada ba ce cin doki, amma ka ce kai sai ka ci doki don ka kawo fitina a cikin mutane. Ko abu halas ne in dai ya zama cewa zai kawo rashin fahimta, ai sai mutum ya bar shi. To Allah ya sawaka. To wannan shine dai matsayin maganan cin doki. To ga abin da ya faru, doki ya tsinke ya je kawai ya dinga cin wannan abu, saboda haka na ana ganin cewa an yi asarar doki, gara ma a yanka shi kafin ya mutu. Ko mai doki ya ce a ƙyale shi, zai dinga gadin dokin nan cikin dare, ma'ana ko bacci ba zai ba. In ya ga cewa doki ya faɗi, ya fara mimmiƙewa zai mutu, kawai zai yanka shi. Sai ya zama cewa a yi amfani da nama. Amma cikin ikon Allah aka waye gari doki lafiya lau. Wa qalat ukhti, sai shi mai ba da labarin yake cewa sai ‘yar uwarsa ta ce, ya akhi, inni sami'tu abi yaqul inna summa la yadurru idza wudi'a 'ala an-nari wa undija. Sai ta ce ita ta ji babanta ya taɓa faɗa cewa dafi idan aka ɗora shi akan wuta aka tafasa shi, aka dafa shi, to baya cutarwa. To me take nufi? Ma'ana wannan ƙwayan da ke cike da wannan basket ɗin, ko da dafi ne a dafa shi, in aka dafa shi su ci shi ba abin da zai same su. Kaga magana amfanin zuwa da mata ya fara bayyana ko? Kun ga an samu mata mai experience wanda duka sojojin mazan ba wanda ke da wannan experience. Amma tana da ilimi cewa mahaifinta ya gaya mata cewa ko da dafi ne idan aka dafa shi, aka ɗora shi a wuta aka dafa shi, to ba zai cutar ba. Thumma akhadhat shay'an min al-habbi wa wada'athu fil qidri. Shikenan zaka ba ta dama sai ta ɗebi wannan Ƙwaya, wannan grain, sai ta ɗora akan wuta, aka gala wuta a dafa shi a gani. Faj'alu fil qidri naki yawa wa auqadat tatahu, sannan ta kunna wuta, kai ka ce kan murhu haka, ta ɗora akan murhu, saboda haka nan aka kunna wuta aka dafa wannan abu. Thumma ma labisat an qalat ta'alu wanzuru kayfa ihmarrat, kayfa ihmarra launuhu. Thumma ja'ala yatashaqqaqu anhu qishruhu wa takhruju minhu hububuhu albaydu. Sai ta kira su ta ce to ku zo ku gani yadda wannan fatan ko kuma wannan ba fata ba, an ce abun yana lulluɓe da bawon yawa. Duba yadda bawon nan ya zama cewa ya canza launi, ya koma jaja, kuma sa'an nan ya fafashe, sa'an nan ga wata ƙwaya farare, ƙwayo farare suna fitowa daga cikinsa. Ta kamar gyaɗa tana da bawo ko? Alkama ma tana da bawo. To wannan da aka ɗora shi a wuta, sai ya zama cewa wuta na dafa shi, sai wannan bawon yana canzawa, sa'an nan yana fashewa, yana daɗewa, sai wasu ‘yan ƙwayoyi farare suna bayyana. Fa alƙainahu fil jafnati lina'kulahu. Sai suka ce to, sai suka bayan da aka sauke, sai suka zuba shi kaman ka ce akan tire domin aka baje domin a ci. Faqala lana Utba, sai Utba ya ce, ma'ana shi komanda kenan, sai ya ce musu, uzkuru smallahi wa alaihi wa kulu, ku ambaci sunan Allah kawai ku dinga cin abin, ku yi bismillah kawai ku ci. Kaga tawakkali ga Allah, dogaro, ce kawai ambaci Allah a ci abinci. Ba kalnahu, shikenan sojoji suka dafi abinci suka ci, suka koshi. Fa idza huwa ghayatun fi tibi, sai suka ji cewa yana da tsananin daɗi, abinci ne mai daɗi. Thumma arabna ba'da zalika an nasmahu al-urzu, sannan daga baya suka gane cewa wannan abin da suka ci wai sunan shi urzu, ashe wai shinkafa sunan shi. Kun san haka shinkafa nake aiko? Ko za a tashi shinkafa sai an cire, sai an fidda wannan abin da ake ce ma, a wata Hausa ana ce mashi buntu ko? Yawwa. To ashe shinkafa ce cike da wannan basket din. Suna ganin cewa abin nan ne, abokan adawan su ne suka yi masu tarko domin su ci su mutu. Ashe wani arziki ne Allah madaukin sarki ya ba su domin su ci a wannan halin da yake ba su da abincin da za su. Wa kanat al-ubullatu allati ittajaha ilaiha Utbatu bin Ghazwan bi jayshihi as-saghiri madinatan hasinatan qa'imatan ala shati Dijlata. To ita Ubulla inda aka ce nan ne, kamar ka ce arm depot, nan ne wato wata cibiyar da suka jibge makamai suna taimaka ma ‘yan uwansu. To wato gari ne, abin nan gari ne wato ƙarami wanda yake hasina, wanda yake mai tsaro, yana da ganuwa ala shafi Dijla, a gefen kogi. Dijla wani kogi ne wanda yake ya fito daga Turkiya ya shigo Iraq. To a gefen kogin nan ne settlement ɗin wannan Ubulla take. Wa kana al-fursu qad ittakhadhuha makhazinan li aslihatihim. To su kuma Furs sun mai da wannan Ubulla ɗin a matsayin depot ɗinsu na makamai. Saboda haka daga nan suke ɗiba suna tura ma ‘yan uwansu, daga nan suke ɗiba, daga nan suke ɗiba. To wannan kuma dabaran da Utba yayi, kamar yadda Umar ya masa umarni, shine cewa a je a datse hanyar da suke samun taimakon makamai ɗin. Saboda haka Utba kai tsaye ya nufi ina, ya nufi can Al'ubulla ɗin. To amma kaga akwai matsala, saboda ba gari ne wanda yake kawai haka nan za a iya shiga ba. Gari ne kewayayye wanda ba za a iya shigan cikin abin nan cikin sauƙi ba. Kuma ga ƙarin matsala, ba su da yawa. Ƙarin matsala, ba ma abinci balle a ce makamai. To ya za a je a iya yaƙi da su wanda yake kuma cibiyan dafar ne na makamai? Allah shi ke da ikonsa. Wa ja'alu min abraji husuniha marasida. Sa'an nan suka sanya, an san ganuwa ko ana yin ta da tsawo, kuma an yi da tsawo can sama sai a yi kaman ka ce, kamar a ce windows haka, wurare wanda yake za a iya leƙawa a hango waɗanda suke tafe domin kawo hari. To kaga a irin wannan ana hango mutum daga nesa, kibiya kawai za a dinga zuwa musu kafin masu ankara don an halaka su, kafin balle masu ta ina za su samu su shiga. Kun ga wata matsalan kuma. Limuraqabati a'da'i, suna da wannan wuraren leƙe da hangen abokan gaba masu tahowa. Kaga su da suke daga ciki suna hangen duk wanda zai taho. Wanda ke tahowa kuma baya iya ganin wanda ke ciki. To kuma ga wurin nan dafar ne na makamai, yaya kuwa ba za a iya halaka wannan dakaru na wannan na Utuba ba? Kaga dai yaƙin akwai matsala tare da shi. Na'am. Lakin zalika lam yamna Utbata min ghazwiha. To amma duk da waɗannan matsaloli da waɗannan ƙalubale manya-manya, to bai hana Utuba ya fuskance su da yaƙi ba. Al-ragami min qillati rijalihi, duk da ƙarancin dakarun da yake da shi, wa da'alati silahihi, da kuma wato raunin rashin makamai, bai da isassun makamai ko kuma waɗanda ma suka dace a irin wannan yaƙin. Iz lam yajtami' lahu min ar-rijali ghairu 600 Muqatil, domin ga baki ɗaya a rundunar bai fi mutum 600 ba na mayaka. Waɗancan kawai za su isa ce suna da duba-dubai, ‘yan 600 wanda ba makamai, ba kaza ba kaza, ya za a iya fuskantar irin wannan birni wanda yake an zagaye shi da ganuwa da kuma nan ne dafa ɗin makami. Na'am, yashabuhum ta'ifatun qalilatun minan nisa. Sa'annan su waɗannan mazajen suna tare da wani adadi kaɗan na daga mataye. Walam yakun indahu min as-silahi ghayru suyufi war rimahi, kuma ba su da wani makami in banda takuba da ‘yan masu, ma'ana jam'i na mashi. Fakana labudda lahu min an yasta'mila zaka'ahu. To wannan ya nuna ma Utuba cewa to yaƙin nan ba zai yiwu ya zama cewa an fuskance su da waɗannan makaman ba, saboda ba zai yiwu ba, makaman ba za su yi masu amfani ba. Ga su ‘yan kaɗan, ga makamai waɗanda yake ba abin nan ba masu abin nan nauyin da za su iya masu wannan yaƙi ba. Saboda haka Utuba ya ce to dole ne kuwa ya yi amfani da wata ƙwarewa da wani strategy na musamman nasa, ba maganan yaƙi da makami ba. A'adda Utbatu linniswati rayatin rafa'aha ala a'wadir rimahi. To ga abin da mata suka yi, sai Utuba cikin tunaninsa da ƙwarewansa na yaƙi sai ya tanadar masu waɗannan matan rayat, tutoci, tuta, wanda yake kowace tutan an sanya ta, an ɗaga ta a abin nan jikin mashi, kawai mashi ne nan an kafa tutan haka ana ɗaga ta. Wa amarahunna am yamshina biha khalfal jaishi. Sa'an nan sai Utuba ya ce to ku mata, waɗannan tutocin nan da kuke riƙe da shi, to ku zama cewa kuna bayan wannan runduna, kuna bayan maza, maza na gaba suna tafiya, ku kuma kuna bayan su, kuna riƙe da waɗannan tutocin. Wa qala lahunna, sannan Utuba ya ce masu, innahanu iqtarabna min al-madinati fa athirna turaba wara'ana hatta tamla'na bihi al-jawwa. Ki abinda za ku yi shine cewa muna tafiya muna tafiya, idan kun ga mun kusanci al'ubulla, to shikenan kawai ku dunga watsa turbiya a sama har ya zama cewa turbiya ta turnike sararin samaniya, ta yadda yake abinda kawai za ku yi ta yi kenan. Kaga shine yanzu abinda aka assignment din da aka ba mata a wannan yaƙin. Falamma da naw min al'ubullati, lokacin da suka kusanci al'ubulla, kharaja ilaihim jundul furs, to dakaru da sojojin furs suka fuskance su, masu adadi masu yawa da miyagun makamai. Fara'au iqdamahum alaihim, saboda haka su kuma suka ga irin danno wanda suke yi. Fa nazaru ila rayati allati tahfiqu wara'ahum, waɗannan sojoji na Furs sai suka fara ganin irin tutocin da ke tahiya bayan waɗannan dakaru na musulmai. Wajadul ghubara tamla'ul jawwa khalfahum, sannan suka ga cewa turbiya ta turnike sama a bayan waɗannan sojoji wanda Utuba yake ma komanda. Me ya faru? Faqala ba'dhum li ba'd, sai suka gaya ma junan suka ce kai, innahum tali'atul askari, kun ga waɗannan da kuke gani ɗin nan, to so min taɓi ne waɗannan, kawai an ɗan turo su ne domin me magana na baya, sojoji na baya waɗanda ba wanda ya san adadinsu, wannan kawai sun yi mana mai sun yi mana talala ne, ba san cewa iyakarsu kenan ba. Tunda an ga turbiya ta ƙura ta turnike baya, to an san akwai dawakai da raƙuma da sojoji da makaman da Allah kaɗai ya san iyakansu, su kan ba su sani ba. To wannan shine hikiman da Utuba yayi, wanda idan da fuskanta za a yi da makamai dama za a gama da su, saboda ba su da makaman da za su iya fuskantar su, ba su da adadin za su iya fuskantar su, sa'an nan kuma ga su a cikin abin nan, a cikin ganuwa. Kun ga irin ƙwaƙwalwa da strategy na commander, shi ya sanya Umar radiyallahu anhu ya ce to wannan runduna da zai hada, abin da zai yi shine ya samu mutane komin raunin su, amma ya sanya musu jajirtaccen commander wanda yake aka ce irin abin da ake cewa veteran ko irin gyauro wanda sun gaje sun gaji, an buga da shi a Badar, an buga da shi a Uhudu, an buga da shi a yaƙin Musailama, an buga da shi a wasu yaƙuƙuka. Kaga ai ya zama mai ya zama gogagge. To kun ga inda ya amfani da wannan hikima, saboda haka nan waɗannan sojoji suka ce kai, innahum tali'atul askar, wannan da kuke gani ɗin nan fa suke fuskantar mu kawai, to kawai to min taɓi ne, Allah kaɗai ya san abin da ke baya na dakaru, tun da ko ga cewa turbiya ta turnike abin nan sama. Wa inna wara'aha jaishan jarraran yasirul gubar, ce lalle wannan yana nuna akwai alaman cewa akwai wasu dakaru jarraran masu yawan adadi, wanda shi ya sanya tahowansu ne da sukuwa da suke yi da raƙuma da dokuna shine ya zama cewa ya sanya turbiya ta turnike sama. Wa nahanu qillatun, gashi kuma mu ƴan kaɗan ne. Duba duk yawansu, ba san cewa waɗannan su ne ƴan kaɗan ɗin ba, kuma su ne waɗanda yake ba su da makaman ba. Thumma dabba fi qulubihim az-zu'ru, saboda haka a sanadiyar haka sai tsoro ya cika zukatansu. Wa saitara alaihimul jaza, kuma sai rauni ya rinjaye su. Wa tafiqu yahmiluna ma khaffa wazanuhu wa ghala thamanuhu, saboda haka sai suka fara har hada kaya, duk abin da yake bai da nauyi kuma sun san cewa mai tsada ne wanda mutum zai iya ɗauka ya gudu, to shine suka fara har hadawa. Mutum ya ɗan ɗauki ɗan abin da zai iya da abin da yake ya san cewa mai tsada ne, ya ɗan haɗa dai ya ɗan samu ya tsira da ɗan wani abu dai cikin abin nan dukiyansa. Wa yatasabaquna ila rukubi sufni Arrasiya fi Dijlata wa yuwalluna al-adbar. Saboda haka dama kun san an ce ita wannan Ubulla tana bakin kogi ne. Saboda haka akwai jiragen ruwa waɗanda yake a wurin. Saboda haka sai gudu suke suna shiga jiragen ruwa waɗannan kawai suna yuwalluna dubur a guje. Saboda haka neatly gaba ɗaya suka fita a guje. Saboda haka nan Utuba ya shiga gari cikin sauƙi da ta hanyar wannan hikima. Fa dakhala Utbatul Ubullata duna an yafqida ahadan min rijali. Saboda haka Utuba ya shiga Ubulla cikin nasara ba tare da ya rasa ɗaya daga cikin sojojinsa ba. Kun ga ƙwarewa ta kai iyakar ƙwarewa. A ce a aiki irin na abin nan na soja, an baka adadin mutane sojoji, ka tafi kayi yaƙi, ka ci nasara kuma ba a kashe ma soja ko ɗaya ba, ka dawo da su gabaki ɗaya. To irin wannan, duk wanda ya irin wannan a tsari na soja ko kuma na force, to idan ya koma, to irin yabon da ake mashi da irin girmamawan da ake mashi ba kaɗan ba ne ba. To yanzu kun ga abin da Utuba ya, kun ga dabaran Umar radiyallahu anhu ta yi aiki, inda ya ce wajadtuhu, na'am wajadtuhu. Ya kwana yana tunani, yana tunani wa zai sanya ya zama kwamandan nan, sai kawai maganar Utuba ta waɗo mashi, ya ce kai, na samo shi, kaga ya samo shi ɗin ko ya samo shi daidai, ya kawo soja wanda yake mai ƙwaƙwalwa, mai experience, wanda ya bashi command, wanda ba a yaƙin ba, ba a zubar da jini ba, sa'an nan kuma an samu nasarar abin da ake so. Kuma mata da aka tafi da su wajen yaƙi, kun ga abin da suka yi. Saɓanin su waɗancan da ke zuwa da mata saboda alfasha, a dinga yi masu waƙa ana harzuka su, in ba haka nan ba gudu za su yi saboda tsoro. Shi ko sojan musulmi baya gudu. Thumma fataha ma hawlaha min al-mudni wal qura. Sannan banda wannan, banda Ubulla din, Utuba ya ci gaba da yaƙi, ya ci galaba akan sauran garuruwa da ke zagaye da Ubulla ɗin nan duka gabaki da ya ci nasara akan su, suka koma matsayin musulmi. Wa ganima min zalika ganaima azzat alal hasri. Sa'annan ya samu ganima mai yawan gaske wajen yake azzat alal hasri, ta fi ƙarfin ya zama cewa an kidaye ta, ta fi ƙarfin ƙirgewa, saboda nan suka jibge makamai da dukiyoyinsu da wane ne ɗinsu a matsayin nan ne kamar abin da yake tudun mun tsira. To ga kuma abin da ya samu wannan Ubulla. Wa faqat kullu takdirin, kuma wannan ganima da suka samu faqat kullu takdirin, duk wani abin nan estimate, kardado da mutum zai cewa an samu dukiya adadi kaza, to ya wuce wannan. Hatta inna ahada rijalihi ada ila almadinati fa sa'alahu an-nas, har ya zama cewa saboda wannan yawan dukiya, wani daga cikin sojojin ya dawo Madina, sai ana tambaye shi, kaifal muslimuna fil Ubulla, yaya halin musulmi suke a Ubulla? Kala amma tas'alun, ya ce to me kuke tambaya na, wani labarin kuke so, saboda labaran suna da yawa, wani labarin kuke so in baku na halin da musulmai suke ciki? Yace wallahi laqad taraktuhum wa hum yaktaluna adh-dhahaba wal fiddata iqtiyala. Yace na baro su suna auna zinari da azurfa iktiyalan, aunawa kai kace ana auna wani ƙasa. Fa akhadha an-nasu yashudduna ila al-ubullati rihala. Saboda haka sai ya zama cewa duniya ta yi daɗi, sai mutane kawai suka kama hanya suna komawa tarewa, suna tarewa Ubulla. Yashudduna ila ubullati rihal, shaddu rihal, kamar yadda wani hadisi ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalath masajid. To shine me ba a daura sirdi yin tafiya ta musamman, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, sai zuwa me ta ibada, domin wata ibada, illa ila thalath masajid, masallatai guda uku. Shine ma'anan nan wanda yake cewa fa akhadha nasu yashudduna ila al-ubullati rihala, mutane suka kama hanya suna ta Komawa Ubulla domin wato tarewa a can. Ko za mu tsaya ne? Na? To, inda zalika ra'a Utbatu bin Ghazwan anna iqamata jundihi fil mudni al-maftuha sawfa tu'awwiduhum ala lin al-aish. Sai Utba, Allah madaukin sarki ya dace, ya ga cewa kai, zaman waɗannan sojoji a cikin waɗannan birane wanda aka ci nasara a kansu, to zai sa fa su yi rauni, saboda wurare ne wurin jin daɗi, maganan dukiya ta samu da sauransu da sauransu. Wa tukhalliquhum bi akhlaqi ahli tilka bilad, kuma wannan zama da suke a wurin nan zai sanya su saba da irin ɗabi'u da irin rayuwar mutanen waɗannan gari. Wa tafullu min hiddati azaimihim, saboda haka wannan ya sanya irin karsashinsu da ƙarfinsu da wane ne ya zama cewa ya yi rauni. Saboda haka da ya lura da haka, alama wasilatul qital, wannan abun zai sa su yi rauni daga ci gaba da yaƙi. Fakataba ila Umar ibn al-Khattabi, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar bin al-Khattabi, yasta'zinuhu fi bina'il Basrati, sai yana neman izini ga Umar bin Khattab ya bashi izini ya kafa garin Basra. Wa wasafa lahu al-makan alladhi ikhtarahu laha fa azina lahu. Kuma yamma Umar radiyallahu anhu ya sifata mashi wurin da yake son kafa garin Basra, sai Umar ya masa izini. To shine ikhtatta Utbatu madinatal jadidata. A sanadiyar haka sai Utba radiyallahu anhu ya planning, kaga ya zama town planner. Shine ya kafa garin ina? Basra. Basra tana cikin ina? Har yanzu tana nan. Tana wace ƙasa? A ƙasan wannan, ƙasan Iraq. Yanzu wa zai karda don adadin mutanen da ke Basra? Population. To, za a googling ko? Yawwa. To Utba bin Gazwan shine ya kafa Basra. Kasancewa ya ga sojoji sun fara rayuwa ko kuma za su saba da rayuwar waɗannan mutane, ya zama cewa karsashinsu da ƙarfin gwiwansu na yaƙi ya zama cewa ya yi rauni. Don haka nan sai yana so ya ƙara samu, ya ƙara buɗawa. To haka dai yayi wannan, kuma ya zo ya tsara khattata. Ikhtatta Utbatu almadinata aljadidata, shine ya tsara wannan sabon gari, ya zama cewa kenan Utba banda yaƙi da kuma hazaƙa irin ta yaƙi, kuma town planner ne, professional ne ke. Ashe sahabbai wato professionals ne akan wurare ko kuma ɓangarori daban-daban na rayuwa, banda kasancewansu a mutane waɗanda yake sun kai matuƙa wajen tsoron Allah da bin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma taimakonsa har ya zama cewa aka kai gaci. Allah maɗaukin sarki ya yarda da su gaba kida. Ina ganin sai mu kwana a nan, insha Allah sati mai zuwa sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu lafiya, kuma Allah ya sanya abin da muke karantawa za mu fahimta kuma zai mana tasiri, za mu yi aiki da shi. Kuma waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara musu yarda, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar su a cikin gidan aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wata barazana wadda ƙasarmu da sauran ƙasashe suke fuskanta na musulmai, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin su. Allah tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu, ya amintar mana da ƙasar mu, amintar mana da rayuwar mu, ya amintar mana da addinin mu, ya tsare mana jinanan mu da dukiyoyin mu da iyalan mu da dukkan abin da muka mallaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin maƙiyi, sawa'un na ciki ko na waje. Duk wanda ke mana kulle-kulle, Allah tabaraka wa ta'ala ya maida mashi sakamakon abin da yake kullawa, kuma ya isar mana daga gare shi da irin abin da Allah madaukin sarki ya so. Allah Ba mai iya gagaranka, ba mai iya buwayanka. Ya Allah, kana ji kana gani, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, mu bayanka ne muna fuskanta ko muna yin tawassuli da ayyuka muna alkhairi da wannan zama da muka yi. Ya Allah, ka sa wannan zama ka yarda da shi, kuma Allah muna tawassuli da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tsare mu, kai mana maganin dukkan wani munafiki da wani macuci da wani azzalimi na ciki ko na waje. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu rayu rayuwa kyakkyawa a matsayin musulmai, ka ɗauki rayukan mu a matsayin musulmai na ƙwarai. Ya Allah, ka sanya aljanna ta zama koman mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.